Tsohuwa ta duba kai ta ce, menene kuma icen gawo? Kai dai baka gajiya da surkulle, mutum sai ka ce baka da hankali, ko baka san al'amarin fada bane? Mu fa sarakunan mu ba irin naku bane na aljanu. Kai ya ce, inda na bi kenan da na ce miki kada ki kare min musu, to kada ki bari in kare miki gargaɗi na uku a bisa wannan. Ina ruwanki da abin da zai same ni? Tsohuwa ta tashi sumi-sumi ta tafi fada, ta aikata duk abin da kai ya gaya mata. Ko da mama ta ji an amsa tambayarta, sai ta yi wuf ta tashi ta rungume tsohuwa, ta dubi uban ta ce, baba, na yi mijin aure. Ashe masu hikima na da saura nan duniya. Sarki ya tambaye ta bayanin wannan amsa. Mama ta kwashe duk ta gaya masa daidai da yadda na gaya maka can baya, sa'ad da tsohon kan nan ya gaya wannan jikansa ƙurungu. Sarki da mutanensa suka yi ta mamakin yadda yarinyar nan ta yi har ta samu wannan tambaya, da kuma yadda ɗan tsohon nan ya gane amsar. Aka yi ta cewa, muna so mu ga wannan yaro, ƙarami ne ko? Tsohuwa ta ce kurum. Sarki ya ce, to ki gaya masa na bashi, sai kawo kayan baiwa gobe a yi. In yana da dama a ɗaura aure gaba ɗaya, a sa ta lalle a kau da ita mu huta da maganan mutane. Tsohuwa ta ce, wannan ai shi fi komai sauƙi gare shi. Jaka nawa ta isa duk sha'anin dan a aiko gaba ɗaya a huta da jeren giya. Sarki ya ce ya iya ba da jaka 5 duk da sadaki, sa'an nan sai ya saurari mata kenan, ba a son komai gare shi. Tsohuwa ta ce, ab, dan jaka 5 ai kamar kwabo 5 suke ga wannan. Gobe a kawo. Ta yunkura za ta miƙe, sarki ce, ab, yaushe zai samu damar ya zo mu gan shi? Tsohuwa ta ce, wannan fa shi ke da wuya, sai na shawarce shi, domin mulkin da ke gare shi ko ƙasa baya takawa, sai a ɗauke shi inda za shi duka. Amma an ƙare biki na matsa masa ya zo. Sarki ya ce, masu gari, ai ko in kin yi haka kin kyauta, ki mana gaisuwa gare shi, sai an jima. Tsohuwa ta ban kwana da sarki ta tafi, ta yi wa kai bishara abin da ya faru duka, ya yi murna. Da dare ya tsaka, kai ya ce ta tafi wajen kadarko, ta kira sunan Dakdak sau uku. In ya fito ta ce duba ƙaramar taska ya ɗauko jaka da farare ya rako ta da su, don ba ta iya ɗaukar su ita kaɗai. Tsohuwa ta tafi ta yi yadda ya ce duka. Nan da na aljanin ya biyo ta da jaka 6 a hannu, ya faɗi gaban kai ya gaisuwa ya ba shi ya koma. Da gari ya waye, kai ya ba tsohuwa jaka 5 ta kai wa sarki, ɗayar ko ya ce ta ajiye wajenta ko wani abu ka faru na sauri. Ta tashi nan da nan ta kai. Ko da sarki ya kyalle ido ya ga kuɗi gaba ɗaya gangariyarsu, sai ya dubi ‘yar ya ce, ashe dai mama da gangan muka yi fushi da ke sa'ad da kika ƙi saurin zaɓen miji. Ashe dai gasken mutane sauri shi kan haifi nawa. Ke dai ko da bamu ga mijinki ba kin yi sa'a. Waziri ya ce, kaga da muna gaggawa banza ba mu sani ba, zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri-wuri. Sarki ya ce, ai kai dai sai a shiru. Mama ta kartsaka ta tsinci da mai akala, Allah ya sa kannanta su sa'a haka. Sarkin fada ya ce, amin, amma samun yarinya mai kashin arziki irin mama ai sai dai abin da ba a rasa ba. Mama ko sai daɗi ke ɗibanta za ta auri mai arziki. Ta ce wa uwar, dama na gaya muku ba banza na ƙi saurin zaɓen miji ba. Na san abin da nake lura da shi, 'ya'yan sarakunan ƙasar nan banda homar banza ba su da komai. Da za a ɗaura aure aka tambayi tsohuwa sunan mijin da ubansa, ba ta sani ba, amma tana gudun kada a yi mata dariya a ce ba ta san sunan ɗanta ba. Sai ta kira ƙarya ta ce sunansa na Kiro, sunan ubansa Abu Ra'usi. Aka yi mamakin waɗannan sunaye don ba sa cikin waɗanda aka saba da su, amma ga su da kama da Larabci. Sarki bai ko kula ba, nan da na yasa aka tara mutane aka baiko aka ɗaura aure gaba ɗaya. Sarki ya ce wa tsohuwa, sai ki tafi ki gaya ango ya zo mu gan shi. Tsohuwa ta tafi ta gaya wa kai duk an gama komai, amma sarki na son ya gan shi. Ta ce nan fa ne al'amura za su rushe tunda za a ganka. Kai ya ce ba komai, sani cikin tasa ki kai ni. Tsohuwa ta sa shi cikin tasa ta ɗauka ta kai gaban sarki, duk jikinta na rawa. Ta ajiye ta ce, Allah ya baka nasara ga ɗan nawa. Sarki ya ja kujera baya, fadawa kowa ya ja da baya. Sarki ya ce, me zan gani haka? Har abada ba na aurar da mama ga wannan dodo. Ku kira mama ta ga abin da ruwan idon ta ya ja mana. Ko da yarinya ta fito ta ga kai, sai ta ce faffo ita ba ta aurensa. Kai ya ce a aure na fa ai an gama. Kin ce sai an amsa tambayar ki, to na amsa, menene kuma ke da saura? Gashi kuma har an ɗaura aure.
Mutane suka kira sarki waje ɗaya suka ce, Allah ya baka nasara. Ba saura sai a yi aure, in ku mun ƙi bashi tun ma halaka dan aljani ne. Amma tun da yake santa ba zai mata komai ba. Sarki da yarinya suka rasa yadda za su yi, aka yi biki ana ta kuka, ba kiɗa ba guda. Da aka gama aka ce wa tsohuwa dangin miji su zo, za a kai amarya. Tsohuwa ta gaya wa kai, ya aiki aljanu su kwaso kawuna kamar 500 daga kogo, aka kawo su gidan tsohuwa. Suka ɓaɓɓingira ɓungur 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 da masu gemu da shagirai da mata da maza da yara da tsofaffi da farare da baƙaƙe da kyawawa da munana ɗu har gidan sarki. Suka cika ƙofar fada kaf. Baƙin cikin sarki da na iyayen yarinyar nan wannan baya faɗuwa. Aka sa ta bisa raƙumi aka tafi da ita. Kawuna na tafi na tsalle suna rawa suna cewa, ƙurungu sarkin kawuna na zalzalwa ka haye maka, babba mai ikon kawuna, nasara a gare ka take zuwa. Wanda ke wulaƙanta jama'a diya ga iyakarsa. Fasi ya ce wannan labari yana da ban mamaki ƙwarai. Waziri ya sallame shi tafi. Yau da gari ya waye Juma'a, Fasi ya dakata sai da kowa ya tafi masallaci. Sa'an ne zo wurin waziri aka fara bashi bayanin gargaɗi na biyar. Dan hakin da kare na shi ke tsone ma ido. Wata rana wani bamaguje ya lafta ta karkarinsa hatsi ya kora zai kai kasuwa. Kasuwar da za shi kuwa ana ɗan mudu ƙwarai, don kullum in ya kai kayan takarkarin nan daga isar sile 30 sai ya siyar 35. Ranar yana cikin tafiya da takarkarin niki-niki sai wani mahauci ya hango shi. Sun kuwa taho taryan shanu tun safe har azahar ba su ga ko ƙaho ba. Da hango shi sai mahaucin na ya ce wa ‘'yan uwansa, shin wancan mai takarkarin Bahaushe ne ko kuwa? Suka hanga guda ya ce, Bahaushe ina? Kuna ganin ba ma guje, ku dubi irin kayan gogon mana. Iya magana yanzu nan ko ɗan Kano. Daga nan sai guda wanda ake kira Nunu ya ce, haba, wannan wayo ke ga arne, daga dai an ƙyale su. Guda ya ce, ah, dan wayo dai suna da shi. Hala ba ka taɓa ji ba wata rana wani ba ma guje ya haifi ɗa ya mutu, ya sake haihuwa wani ya mutu, ya sake ya mutu. Sai tashi ya gamu da wani Bahaushe ya ce, kaji kaji abin da ya faru gare ni, ina tambayar ka ka gaya min gaskiya, shin mai matar da mutane ɗin nan shi ba shi da ɗa ne? Bahaushe ya ce, Ubangiji ya fi da haka, ba a haife shi ba, shi ko bai haifa ba. Bamaguje ya ce shi ba shi da kowa. Bahaushe ya ce ba shi da ɗa, ba shi da jika. Sarautarsa ba ta buƙatar waziri balle wakili. Abin da ke gare shi sai bayi kaɗai, mu ɗinnan bayinsa ne. Bamaguje ya ce yawwa, cikin bayansa to wa ya fi ƙauna? Bahaushe ya ce ai mu duk ba wanda ya san wanda ya fi so, domin sarki ne gagara misali, shi ke aikata abin da ya so babu mai tambayarsa. In ya ga dama ya ɗaukaka talaka ya ƙasƙanta basarake, in ya ga dama ya ƙasƙanta tajiri ya ɗaukaka matsiyaci. Amma ga tamu wutar cewa muke waɗanda ya fi so su ne malamai, don su muke ganin sun fi bauta masa. Bamaguje ya ce warkan, ai irinsu dama nake nema, ya zan yi in gane malami in na shiga gari? Bahaushe ce in ka shiga ka tarar da wani mutum zaune bisa buzu da naɗi, ga yara tururu sun kewaye shi suna wata irin magana da baka jin abin da suke faɗi, to mutumin nan shine malami. Bamaguje ya ce madalla, yau wannan shi ma kwanansa ya ƙare. Sai je gida ya ɗauki baka da kwari ya tasan magari. Yana ku shiga ƙofa sai ya tarar da gidan wani malami ga yara kewaye da shi yana ba su karatu. Bamaguje bai ce masa komai ba, sai ya ɗana kibiya ya nune shi zai ɗirka masa. Malami ya tashi tsaye ce tsaya tsaya tsaya, lafiya? Bamaguje ya ce na fa lafiya. Ya kwashe abin da ya faru duka ya gaya malami. Ya ce shi ne dalilin da nake neman wani bawan Allah in kashe rama. Da malami ya ji haka sai ya ce Allah sarki, da ka kashe ni da alhaki, ai ni ne ‘yanta ni. Cikin ransa yana cewa daga barin wuta, tunda zuciya ta ke cikin zukatan da ke son annabi. Bamaguje bai ji abin da malami ya faɗi duka ba, ya tashi ya ce kai arziki, da ba dan ka ce ya ‘yanta ka ba, da yanzu ka sha kyauro. Ya mai da kibiyarsa kwari ya koma gida. A nuna ya ce wasalam, dama dan wannan labarin kake cewa maguzawa na da wayo. Cikin wannan labari banda sakarci, wannan abu ne wannan ba maguje yi. Bari wannan ya iso kaga aikinmu na 'yan birni. Ko da iso ba maguje sai a nuna ya ce masa duk sannan naka nawa za ka sayar min da shi? To ko da yake ana yunwa, duk da haka shanu araha suke dan ana bushiya.
Bamaguje ga an zo tarya, tsammani yake zai kaura musu ne, shi ko ya je ya sake sayan wani. Sai ya karɓa ya ce, nawa za ka biya? Mu ai komai namu na sayarwa ne. Anuna ya ce, dukansa fa nake so in saya, ban ce a cire komai ba. Bamaguje bai fahimci abin da yake nufi ba, ya ce, dama dukansa mana, an taɓa sayan sa a toge wani abu a cikinsa? A cikin wannan lokaci tsammaninsa takarkarin nan a saye shi sule 13 har in an kwaɗaita da su. Sai Bamaguje ya ji Anuna ya ce, ka bar min sule 15? Bamaguje ya ce, albarka. Anuna ya ce, na saya la'ada waje. Bamaguje ya ce, albarka ne. Anuna ya ce, na ce ko na sayarwa ne duk yadda yake. Bamaguje ya shi karin magana ya ce, har da ƙahon. Anuna ya ce, to na saya 22 babu la'ada ciki. Bamaguje ya ce, ab, ba ta runi kenan ba, ta yi shuɗi. Kai dai la'ada wajen ka yadda. Wannan takarkari fa ko da kake ganin sa haka ba kiwon wasa nake masa ba. Anuna ya ce, menene kuma na yaban kai? Je ka an sayar da kace 22 babu la'ada waje. Bamaguje ya ce, an sallama maka. Yana murna yayi harbi. Anuna ya ɗauko fan guda ya ba Bamaguje sule 22 babu, ya ba 'yan uwansa sule 2 la'ada. Bamaguje ya ce, to mai sama auna an sauke hatsi na in ba ka sa. Anuna ya ce, wani hatsi ne naka? San na ce na saya dukansa, kada a cire komai. Ka ce ka sayan min, to menene naka ciki? Bamaguje ya ce, a'a, ni san kaɗai na sayan maka, ban san kana nufin duk da abin da ke bisa ba ne. Ga kuɗinka, ina fa zan yadda ko hatsina da ke bisa ai ya fi na sule 30. Anuna ya ce, haba, tunda na ce na saya ka furta cewa ka sayar, ai ba abin da ke iya kwance wannan ciniki, sai fa in wajen sarki za mu je. Suka ɗunguma, sai Bamaguje ya ga sun ratse hanya sun nufi kasuwa. Bamaguje ya ce, ina za ka kasuwa? Ba gidan sarki ka ce mu je ba? Anuna ya ce, eh, zo ai yana kasuwa. Bamaguje mamakin abin da ya kawo sarki kasuwa. Ya bi shi dai ga suna har mahauta wurin sarkin fawa. Bamaguje ya ce, kace mu je wurin sarki, ya kuma muka bige nan wurin sarkin fawa? Anuna ya ce, ai sarkin da nake faɗi kenan, muna da wanda ya fi shi ne, zo ya mana shari'a. Bamaguje ya zauna, Anuna ya mai da jawabi ram yadda aka yi. Sarkin fawa ya tambayi Bamaguje ya ce, haka nan ne? Bamaguje ya bayyana masa abin da yake tsammani Anuna na nufi da ya ce ya sallama. Sarkin fawa ya ce, ab, mu shari'ar mu ta 'yan kasuwa, a yadda mun ji na saya na sayan maka, magana ta ƙare. Bamaguje ya rasa abin da zai ce, yi kamar ya ƙarasu ga alƙali ko ga sarki, ya ga dai me zai kai shi ga tsugune-tsugune. Gashi masu karin magana sun ce yi wa shaƙi shaƙiyanci gyaran aka ne. Sai tashi ya buge gwadansa ya tafi yana gunaguni. Da ya wuce, sauran mahautan nan da sarkin fa suka dubi Anuna suka ce, hoɗan nema, lalle Anuna ka isa mahaucin birni. Anuna ya ce, haba, dama in ka ji ana cewa wane ya fi gaban gudu, to bai ga abin tsoro ba ne. Mu tashi cikin birni sa'an na a ce wai wani abu Bamaguje ya zo ya fi mu wayo. Haba, Bamagujen me? In ka ga kare na wata wutsinniya, hannun malamai ya faɗa, ran da ya kuskure ya faɗa hannun maguzawa ya zama nama. Sarkin fa ya ce, kai dai jari ya samu. Anuna ya ce, haba, aini wannan juma'ar ba na ce mata komai, na kartsaka yau ci nan sha nan kura ta kashe mai gwaiwa. Kaga yanzu ya ƙaru da wayan zaman duniya. Wani mahauci ya ce masa, ba ka tsoron kada ya kai ka ƙara? Anuna ya ce, kai mana, ni ba da baki ne, na san dai ko gaban wa muka je ni ke bisa. Ya kai hatsi gida ya yanka takarkari ya shiga sayarwa. Da waziri ya kawo nan sai Fasi ya ji kiran sallah na biyu a masallacin Juma'a. Da jin haka sai ya ce waziri, liman ya hau mumbari. Ya yi shiru bai sake magana ba. Waziri ya mangare shi ya ce, ina ruwanka, kai kana sallah ne? Fasi ya ce, a'a, Malam Ira ne da na ce maka na kan maki, ina jin in yana koya 'yan makarantarsa karatu. Ran nan naje yana cewa wani mai naɗi, in liman ya hau mumbari an hana yin wani aiki, ko baka je masallaci ba. Ko ciniki aka kulla a lokacin nan in an samu labari a ɓata shi. Shi yasa na tuna maka ko za mu dakata a sauka. Waziri ya dangware shi ce, wannan akwai rigima. Da aka ce an hana mutane wani aiki a lokacin, kaji an ce an hana tsuntsaye kuka ne. To Bamagujen nan ya kamar ya ƙyale, sai da ya bari an yi kamar kwana 20 har an bar wannan magana. Sai ran ya samu kayayyaki farare irin na Hausawa ya sa, ya nemi rawani ya bayar aka naɗa masa. Ya samu tasbaha ya riƙe yana ja, ko da yake bai san abin da ake faɗi ba.
Da aka taso masallaci ya biyo mutane kamar shi ma masallaci ya fito. Ya nufo kasuwa, bai zame ba sai mahauta. Ya sa'a kuwa yana kawowa ya ga Anunu. Anunu bai gane shi ba. Wanda ya sani yana zuwa kasuwa da lage, yau gashi har da naɗi. Ba ma guje ya nufi wajen Anunu, ya tarar da shi da kan akuya gabansa yana sayarwa. Dama ko cikin mahauta abin da aka san shi da shi kenan, sai da kawunan awaki da tumaki. To yau Juma'a, duk mutanen ƙauye sun wawashe, saura ɗayan nan. Da zuwansa sai ya dafa kan Anunu, ya dubi kan akuya ya ce, "Wannan kan nawa ne?" Anunu ya cire ido ya dube shi ya ce, "Menene kuma na dafa min kai? Ku dai malamai kun rena mu. To gashi nan, faɗa abin da za ka biya." Ba ma guje ya ce, "Faɗa min yadda kake sayarwa, in na ji ina iyawa in biya." Anunu ya ce, "Dan Allah sakan min kai malam." Ya dubi kan akuya ya ce, "In kana biyan ahu ka biya, haka na sayar da 'yan uwan." Ba ma guje ya girgiza kan Anunu ya ce, "Wannan ɗan kan zaka ce ahu? Kai dai kwabo, in ka bari ga kuɗin." Anunu ya ɗaga kai ya dubi ba ma guje ya ce, "Ba dan kana malami ba da na ce ka taushe ni ka kwata." Ba ma guje ya ce, "Allah ya baka haƙuri, ni ba faɗa na zo yi ba. To ka bari kwabo da anini biyu?" Anunu ya ce, "Kai, tun da Allah ya ni ban taɓa ganin mutane da tsumulmula irin malamai ba. Su dai komai a ba su sadaka, ga su da san na Allah, ba su ba da na annabi. Kawo kwabo da anini biyu ɗin, an sallama maka. Shan ruwa ya fi barinsa." Ba ma guje ya ce, "Na kwasaya." Ya kawo kwabo da anini biyu ba Anunu. Ya zaro wuƙa daga gindinsa ya aza bisa wuyan Anunu ya gagara. Anunu ya kuwa ya tashi zumbur, ya miƙe zura a guje, jini na zuba ta wurin da Bamaguje ya fara gagara masa wuƙa. Bamaguje ya bi shi da wuƙa tsirara, wai shi sai ya yanke kansa da ya siya kwabo da anini biyu. Bamaguje na tafa na kuwa, "Dan Allah ku tsare min shi. Na saya ya sayan min, har na ba shi awalaja. Gashi nan zai gudan min da abu." Anunu ko sai kuwa yake yana cewa, "Wayyo Allah ku raba mu. Yanka ni zai, mahaukaci ne." Da dogara suka ji haka suka bi shi, suka kama su gaba ɗaya, suka ƙwace wuƙar daga hannun Bamaguje, suka yi macin su za su kai gidan sarki. Bamaguje ya ce ba ruwan sarki da shari'ar mahauta, sai ku kai mu ga sarkin fawa, don shi sarki ya kaddamar kan al'amarin mahauta. Anunu ya ce a'a, a kai mu ga sarki dai. Bamaguje da ya je ki firatan shi sai dai a kai su ga sarkin fawa. Duk abin nan har yanzu Anunu bai gane Bamagujen nan ba. Da suka isa, sarkin fawa ya tambaya Anunu abin da ya gama shi da malamin nan, dan duk ba su san Bamagujen nan ba ne. Da suka yi wayo suka karɓe masa sa da taikinsa na hatsi. Anunu ya kwashe yadda suka yi duk ya faɗi. Sarkin fawa dubu Bamaguje ya ce, "To kai daga ka sayi kan akuya kwabo da anini biyu sai ka ce za ka yanke kansa. Kai muna ganin ka kamar malami, ashe mahaukaci ne." Bamaguje ya ce, "Ni ba kan akuya ne ciniki ba, kansa ne ciniki. Dan ɗin nan kuna kallon shi na dafa, na kwasaya ya kwasayan min, lalle ku in yanke kaina." Sarkin fa ya ce, "Hauka dangi dangi ne, kan nasa ka saya kwabo da anini biyu?" Bamaguje ya ce, "I, ya kwasayan min." Sarkin fa wai shi ya fusata, sai yau Bamaguje ga tsaye ce, "Ku bar shi magani ya yanka shi ya ɗauki kan." Bamaguje ya tashi ya zaburan ma Anunu ya taushe shi, sai Anunu ya ƙara, "Wayyo Allah ku cece ni, wallahi mahaukaci ne, in kun ƙyale shi kashe ni zai, kun ga dama har ya fara." Dogarawa suka tashi suka ɓamɓare Bamaguje da kan Anunu, suka tashi za su buga Bamaguje ankwa, ya ce, "Menene na samun ankwa? Lafiya ta lau, ba ku tambaya ta tukun ku ji dalili na." Sarkin fa ya ce, "Wani dalili gare ka? To faɗi mu ji." Bamaguje ya tuɓe rawaninsa ya kwashe abin da ya gudana tsakaninsa da Anunu da sarkin fawa duk ya gaya wa dogarawa. Sauran mahauta da kenan kewaye suka dubi Bamaguje suka ce, "Ai ku Bamaguje ran nan ne kuwa, Bamaguje ran nan ne kuwa, abin da ya faɗi gaskiyarsa, haka aka yi kwanan baya." Bamaguje ya ce sarkin fawa ku yi shari'ar. Dogara suka yi ta dariya. Sarkin fawa ya dukar da kai. Dogara suka ce, "Ku tashi ku duka mu tafi wurin sarki. Dama an ce akwai ranar ƙin dillanci, ran da hajja mai gari ya ɓace." Suka ɗunguma da su gidan sarki. Da suka mai da jawabinsa ɗaiɗai, sarki ya ji sai kamar zai suke dan dariya. Ya duba Anunu ya ce, "Ai wannan hukuncin sarkin fawa ya ƙare shi." Ya ce su hukuncinsu na 'yan kasuwa da sun ji na siya na sayan maka magana ta ƙare. Bamaguje, karɓo ƙarka ka iya da yanke kanka, ko koma dai ka ba Anunu ya yanke maka da kansa, kada ya ce kayanka har da wuya. Bamaguje ya karɓo ƙarsa daga hannun dogarai ya nufo Anunu da ita a hannu. Anunu ya zabara ya nufi karagar sarki yana ihu yana cewa, "Allah ya baka nasara. In kun bar shi yanka ni zai. Dubi inda ya fara." Sarki dubi Bamaguje ya ce, "Tsaya, ina roƙonka arziki guda. Ka sayan masa?" Bamaguje ya ce, "Da ni dai na fi son kan da komai, Don in kai wa gunki mai sha jini. Amma tun da kace in sayan masa, zan sayan masa in na ga da ci. Anunu ya ce, Allah ya baka nasara, na saya. Zan ba shi riba kan yadda ya saya, har wuri ya ja wuri so 10. Sarki dubu Bamaguje ya ce, ka sallama masa haka? Wato fasile kenan ɗaya tal. Bamaguje ya ce, aini a yadda na si kan nan nasa, in ba riba ya bani har kowane anini ya jawo fan guda ba, albarka. Sarki ya fashe da dariya ya ce, Bamaguje, riƙe min nan. Anunu ya ce, Allah ya baka nasara, ina roƙon arziki. Ka ce masa ya rage mu. Na yadda na biya shi kuɗin sansa da kuɗin hatsinsa duka. Bamaguje ya ce, lalle ka ji daɗin wannan dambe tunda kake ban gwiwa. Ba dan sarki ya sa baki ba, ko kana tsafi da bahaguwar jaɓa, ai sai na yanka kana ɗauki kaina. Anunu ya ce, Allah ya baka nasara. Na ce ko fan 12 kenan na biya, amma ai min ajalin watanni. Sarki ya dubi Bamaguje ya ce, ka ji ka iya. Bamaguje ya ce, Allah ya baka nasara. Ainihin in ya ɗaga nan ya biya, ko ko in yanka shi, tunda dai shari'a su kenan ta 'yan kasuwa. Sarki ya bingire da dariya ya ce, a gaishe ka namiji. Ya dubi sarkin fa ya ce, sarkin fa, tunda yake kai waccan shari'a ta farko, yanzu sai kai ka je ka kawo fan 12 a Baba Maguje. Anunu kuwa da yake koyaushe kuna tare, ka bi shi bashi. In ko ba ku yadda ba, Bamaguje ya yanke kansa. Sarkin fa ya ce, ni ban yarda da Anunu ba, a bar su abin da za su yi dai su je su yi can. Anunu ya ce, a'a, a bar mu yanke kan nawa? Ai kai waccan shari'a ta fari, ko menene ko ai laifinka ne. Gardama ta har inan tsakaninsu. Da sarki ga sarkin fa zai waɗansu tsatsari, ya matsa masa sai da ya tashi kawo sulan nan 140. Aka ba Bamaguje, ya tashi ya godiya ga sarki ya tafi. Aka kuma sallami su sarkin fawa. Da isar su kasuwa, sauran mahauta suka ji abin da ya faru, sai suka tasan ma Anunu da dariya suna cewa, Anunu mahaucin birni, kun ga fashi ya kada Mamagujan nan ko da aka je gaban sarki. Anunu da ya ga sun matsa masa sai ya far musu da zage-zage, ya ƙara tunzura su, su riƙa cewa dama zomo baya fushi da makashinsa sai maratai. Waziri da ya ƙare ba da wannan labari sai shige gida ya bar Fasi nan yana kuka dan mangararsa da yi. Da Fasi ya zo kashe gari da la'asar, waziri ya ce, yau zan baka misali daga cikin labarin wani littafi ne na Larabawa da ake kira Alfu Laila. Fasi ya ce, na kwa taɓa jin labari daga cikin wani littafi wanda sunansa ya so ya kama da wannan da ka faɗi, sai dai sunan wanda na ji ya fi wannan tsawo kaɗan. Waziri ya ce, wannan littafi ka ji mai suna kamar wannan in ba ƙarya ba? Fasi ya ce, na rantse har da girmanka ba ƙarya ba ce. Wanda na ji ana kiransa Alfu Laila wa Lailatu. Waziri ya fashe da dariya ya ce, wajen wa ka ji labarin? Fasi ya ce, wata rana ne daren Lahadi na ji ana hayaniya zauren Malam Iro, sai na tafi na maƙe a taga don in ji abin da suke wa dariya. Sai na tarar duk malaman unguwa an taru, su Malam Isa da Malam Usmanu da Malam Hassan da Malam Muhammadu, kai har da su Malam Ahmadu da Malam Musa da ke unguwar Haɓe sun zo. Malam Iro na tsaka yana ba su labari daga cikin littafin. Waziri ya ce, ina kasan waɗannan malamai duka? Fasi ya ce, addin manyan malaman da ke garin nan na san su, don ‘'ya'yayensu da muke wasa tare. Malam Musa dai ɗansa Tukur da yaransa Balan Kano su suka sa na san gidansa. Malam Ahmadu kuwa ɗansa Muttaka da yaransa Mai Dake su suka sa na san gidansa. Malam Iro kuwa mai kiwo da mai kuɗi, Malam Mamman na Ande da kuma waziri ya ce, tsaya kafe surutu. Wannan labari ka ji Malam Iro na ba malaman da kace sun taru. Fasi ya ce, alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Wai an yi wani babban attajiri ne wanda yake da ɗan ɗansa ɗaya, Hassan. Bayan attajirin nan ya yi wa Hassan aure da wata wai ta rakiya, sai kwanta ya mutu. Hassan ya gaji dukiya mai yawa da gaske, abinka da ɗan sakin baki, sai ya ta tara yara samari yana ta kashe musu gara suna sha. Ya yi wa wannan riga, ya yi wa wannan wando, ya ba wannan kuɗi. Kai har dai akwai waɗanda ya wa aure. Ka san yadda ƙarfen nan suke, wanda ya matsolancin mayaya ya ƙare da su, balle wanda ya fallasar. Kafin a yi haka ya koma bashi da komai, abokanan nasa duk suka watse masa. Ko wajen wa ya tafi sai ga ya sauya masa fuska. Hassan na nan ya fara jin gari. Rannan sai ga waɗansu buzaye bayan ubansa. Tun uban na da rai ya aike su da raƙuma fatauci, ba su dawo ba sai yau. Da suka iske ya rasu suka ba Hassan kaya. Abokan nan na Hassan Ko da suka ga ya samu, sai suka taso masa da daɗin baki, shi ko duk sai watsar da su. Da yake Allah ya shi mai son alheri ne, sai rabu da wannan gari nasu, ya kwashe kayansa da matarsa, ya koma wani babban birni wai shi Bagadaza, inda Halifa Haruna Rashid ke mulki, ya zauna. Kullum dare sai matarsa ta abinci iri-iri, shi ko ya fita kan hanyar fatake ya tsaya. In ya ga fatake za su shiga gari, sai ya ja su ya kai gidansa, ya kawo abincin nan su zauna su ci, suna labarin duniya, suna jin daɗi. In sun ƙoshi, sai Hassan ya kama hannuwansu ɗaya ɗaya wawwanke, ya kawo gwara ya ba su, su tafi suna sa masa albarka. To Halifa Haruna Rashid dama ba shi da wata al'ada sai koyaushe da shi da wazirinsa su ɓadda kama su shiga cikin gari suna yawo, suna ganin abin da ake aikatawa. Ranar Hassan ya samu kamar wata 2 yana yin haka. Sai da Lisha ya jawo Halifa da wazirinsa bai sani ba, sun shiga kaya kamar na madugai. Suna cikin cin abinci sai sarki ya takale shi ya ji abin da ya dame shi a duniya. Hassan bai san kowa ne ba, balle ya san abin da ake nufi, sai ce, aboki, ni dai wallahi ba abin da ya dame ni sai mugun makwabcin nan nawa Bale. Ka san Allah Madugu, da zan yi sarauta ko da ta yi ni ne, sai in sa a yi masa bulala 100. Halifa ya bushe da dariya ya ce, me ya gama ku haka? Hassan ya ce, haba, damuwa ta yake da tsina kullum, wai mutanen da nake kira ne musu liyafa dare ya ce ba dan Allah ba ne. Baya ga haka kuma wai gashi ina hana su bacci da doguwar hira da mutanen banza. Da Halifa ya ji haka ya ƙyale. Da suka gama cin abinci za su tashi, sai suka kaikaici idan Hassan, suka zuba banju cikin ruwan da ya kawo na sha, suka miƙa masa dan shi ma ya sha. Ko da ya kai kwano baki ya shaƙi banjin nan, sai ya faɗi ya suma shiru kamar ya mutu. Suka sa aka ɗauke shi aka kai shi gidan sarki, aka kwantar da shi bisa gadonsa. Sa'an nan Halifa ya umarci fadawansa da dukkan mutanensa da iyalinsa, ya ce su mai da Hassan kamar shi ne halifan garin, su riƙe masa kamar yadda suke masa. Hassan bai san abin da ake yi ba, sai can da banju ya sake shi ya yi miƙa ya atisha sau uku ya hamdala, yana tsammani bisa tsohon gadonsa yake. Sai ji ya lotsa cikin katifu, ya duba haka sai ga wata baiwa ta ne masa fita wajen dama, ya duba hagun kuma ya ga wata ta ne masa fita wajen ƙafa, kuma ga wata ta ne masa murza. Ko da ya ga haka sai ya rufe idonsa, ya ce ko mafarki yake? Ya sake buɗewa kuma ya gansu. Ya dubi ɗakin da gadon da yake, ya ga ba nasa ba ne, sai kanne da ya ce musu, kai ina nake haka? Sai suka ce a bisa gadonka kake sarkin musulunci. Hassan ya ce wane ne sarkin musulunci? Suka ce kai ranka ya daɗe. Da ya ji haka sai ya ce guda, ke ciji kunne na ko na farka. Ta kama kunnensa ta gartsa haƙura har Hassan ya kuwa. Ya rasa abin da zai yi da ransa, sai ya tuna ya ce lalle mutanen nan na jiya da na jawo ba mutane ba ne, aljanu ne, shi yasa suka yi min haka. Allah ya isa. Ya tambayi kuyangin nan uku sunayensu dan ya ji idan irin sunayen 'yan adam gare su. Sai babbar ta ce ita sunanta Riyalatu, ɗaya Rulenatu, ɗayar kuma 'yar Yaƙutu. Ya ji sunayensu ko ba irin na aljanu ba ne. Suna nan dai haka gari ya waye. Sa'an nan suka kawo masa ruwan zafi waye wanka. Ya ce shi fofo baya wanka da ruwan aljanu. Suka matsa masa dai har ya ɗan yafa, aka kawo masa abinci iri-iri. Ya yi kamar ya ƙi ci, sai ya ji idan bai ci ba yunwa za ta halaka shi a wofi. Sai ya ce mutuwa ce dai lalle zan yi tunda na shigo hannun aljanu in ji ba mafita. In haka ne ko da in mutu da yunwa ba gwamma in ci ba in more. Sai ya zaune zaune ya naɗa abinci. Da ya gama sai ga waɗansu kuyangi na zuwa su ga da shi da kwana. In sun ce ranka daɗe, ka kwana lafiya sarkin musulunci, sai shi ko ya ce kuma sarkin musulunci, ni sunana Hassan ne, mijin Rakiya. Da suka gama gaida shi sai jakadiyar sarki ta shigo ta ce wa Hassan, sai ka shirya ka fita wajen fadanci. Waziri da alkali da madaki da galadima har da magajin gari da wakili duk sun taru, sai kai ake jira. Hassan ya ce ni ma? Jakadiya ta ce kai sarkin sarakuna. Hassan ya ce ke ma ki zama sarkin sarakuna, ni Hassan ne. Suka rarrashe shi dai, suka ba shi tufafi irin na sarakuna, suka tilasta masa ya fita yana duba-duban gidan yana zazzare ido. Sai ka ce ba kawai ya je fada. Hanyar fita ma sai da jakadiyar nan ta nuna masa. Ko da fitowarsa wajen barga sai ya tsaya yana dube-dube, ga dawaki firɗa-firɗa, aka ce wuddin nasa ne.
Ga dogare sun ɗauka alheri sarkin musulunci. Takawa ka lafiya sarkin sarakuna. Zai zabura ya koma ciki da gudu, 'yan barga suka iza shi dai ya shiga zaure ya tarar da waɗansu mutane. Kowa ya sha naɗi tim. Da ganinsa ya shiga sai suka tashi suka faɗi suka ce Allah ya ɗaukaki mai duniya. Hassan ya tsaya furi-furi yana kallon su ya kasa magana. Zai tsuguna ƙasa sai dogara suka yi wub da shi suka azabe suka raga. Da zamansa sai lotsa don taushi. Ya zauna dai yana zazzare ido wuri-wuri yana ganin ikon Allah. Idan ya motsa kaɗan sai ka ji dogarawa da suke tsaye bayansa suna cewa motsawa ka lafiya sarkin musulunci. Yana nan sai tuna Bala makwabcinsa. Ya ce idan ni sarki ne ba ƙarya ba, a je a yi wa Bala bulala 100 a washe shi, a kuma ba Rakiya matar Hassan jaka guda. Sai ji dogare sun ce an gama, Allah ja zamaninka. Can sai suka dawo suka ce sun cika umarnin sarki duka. Hassan ya dube su ya tsaki ya ce ku ƙarata nan da ƙarerayin banzakku. Haka da ya ta fama da mutanen nan sai zare ido yake yi, bai ce musu komai ba har magariba ta yi aka ce shiga gida. Ya tashi ƙin shiga aka iza shi, mata suka ba shi abinci ci. Aka kai shi gadon na ya kwanta. Da ajiye haƙarƙarinsa bisa gadon sai bacci, don ya ji gado ba irin nasa ba. Ashe duk abin nan sarki na maƙe na kallonsa. Da ya ga yayi barci sai ya sa aka shaƙa masa banju kuma aka mai da shi gadonsa. Matarsa ta ta neman sa dare da rana bata gan shi ba. Can dare da ya farka sai gan shi cikin duhu. Ya lalabi gado ya ji ko matashin kai babu. In ya motsa sai ya ji gado ya ba da ƙyar baya lotsawa. Ko da ya ga haka sai kira da ƙarfi, Murjanatu, ko ba ki ji ne? Ina Rolainatu? Ban ji kowa ya amsa ba. Da matarsa ta ji haka sai ta fita ta je ɗakinsa ta ce, yau me ya same ka mai gida? Ina ma ka tafi ne tun jiya da magariba? Hassan ya kaɓa mata zagi ya ce wane ne mai gida? Ki dubi sarkin musulunci ki ce masa mai gida. Sai kwanciyarsa in ya motsa nan sai ce wa kansa lafiya sarkin musulunci, motsa haka lafiya sarkin sarakuna. Ya ta yin haka har safiya ta yi. Matarsa ta ce ta san sai haka. Lalle jiyan na aljanu suka ɗauke shi. Sai ta taso wai ta 'yan malamai mai addu'a aljanu ta zo tana ja bisa kansa tana tofa masa. Da dai ji ta tofa masa sau ɗaya ga na biyu sai tashi ya hau mata da shirga yana cewa dan kin rena sarkin musulunci kike tofa masa yawu, lalle ba wanda ya fi mata renin wayo. Makwabta da suka ji tana ihu suka rugo suka ɓamɓare ta da kyar daga hannunsa. Suka kama shi suka sa shi turu a gidan. Ya dube su ya ce Allah ya tsine muku tunda kuka ɗaure sarkin musulunci. Da aka ɗaure shi Rakiya ta je yana ta sambatu. Sai ta zo ta ce dama ka kwantar da hankalinka. Jiyan nan da baka nan sarki ya aiko aka yi Bala mai cewa mun fi bid'an nan bulala 100 aka washe shi. Ni kuma sarki ya aiko min da sadakar jaka guda. Ga su ko ina ya ji labarin alherin nan da muke yi oho. Ko da Hassan ya ji haka sai ya ce to wane ne sarki? Ai ni ne na aiko a yi muku haka. Ya ƙara ruɗewa. Yana nan ɗaure bayan kwana 5 ya ga abin dai ba rai ba girma sai ya murmure. Aka sake shi ya koma kan halinsa na ci da mutane. Bai daddara ba gashi kuma sarki ya aiko masa da jaka guda sadaka domin wannan hali. Da fasi ya kawo nan da ba da labari sai waziri ya ce shin da kamalan ire ba su labarin nan ko kuwa karantawa yake daga Alfa Laila yana fassara? Fasi ya ce karantawa yake yana fassara. Waziri ya murmushi ce yana ɓata ko kware cikin fassarar da yake. Ashe da nake ganin sa shirin haka larabcin bai zauna sosai ba. Ai wazirin nan waziri Jafar ake kiransa. Kuma amma ba komai dai, ci gaba mu je da ya fasarta. Fasi ya ci gaba. Ina ya Allah ran nan kuma sai jawo sarkin nan da wazirinsa bai gane su ne ba domin sun sake shiga. Yi musu liyafa kamar da su kuma suka rama masa da abin da suka yi masa da fari. Da ya farka kamar da ya gan shi a gidan nan na da, kuyangin nan kewaye da shi su ne masa fita da murza. Sai salati ya ce ya wannan da ke wahalshe na haka, in kana ƙauna Allah da annabinsa kamar da ni gida haka nan. Kaga kawai kawai ka sa har an sa na turu kwana 5 a banza. Ko da sarki ji maganan nan tasa sai ya fito daga inda yake make yana jinsa. Ya bayyana masa yadda al'amarin yake duka. Ya ce dalilin da ya sa ya masa haka domin ya cika burin da ya ce ke gare shi da kansa na horon Bali. Hassan ya faɗi ya godiya, suka yi ta dariya da sarki. Ya tashi da kansa ya raka shi har gida. Ya tada matarsa ya faɗa mata al'amarin nan duka.
Don kada wani abu ya ɗarsu a ranta game da mijinta. Suka yi ta mamaki, abin ya zama na dariya. Safe sarki ya aika a kira Hassan, ya naɗa shi wawan sarki. Kullum sai ya zo fada yana ba su dariya, su ne masa alheri. Ya samu fada sosai. Bari tashi har Rakiya ma ta samu fada a wurin uwar gidan sarki. Hassan sai abin da ya ce a waje, Rakiya kuma sai abin da ta ce wajen mata. Suna nan wadace ran nan sai wata dabara wadda za su ba sarki dariya ta faɗo Hassan. Ya gaya matarsa dukkan abin da za su yi. Da gari ya waye sai ce ta je ta faɗa uwar gidan sarki ciwon ciki ya murɗe shi har ya mutu. Ta tafi ta faɗa mata. Matan gida suka yi baƙin ciki. Uwar gida ta ba da abin sutura, Rakiya ta komo gida. Da ta komo sai ita ta kwanta, Hassan kuma ya ruga yana kuka ya ga sarki matarsa ciwon ciki ya zama ajalinta, yau ta cika. Sarki ya baƙin ciki, shi kuma ya ba da abin sutura. Hassan ya komo suka zauna da Rakiya suna duban hanyar gidan sarki. Da sarki ya shiga sai ga uwar gida ciwon ciki ya turnike matar wawa har ta mutu. Uwar gida kuma ta ce a ba matar ba dai, wawa dai ya cika. Yanzu mata tasa ta zo ta gaya min mijin ya cika har na bata abin sutura. Sarki ya ce kin fara gardama taki ba? Uwar gida ta ce ba gardama ba ce. Sarki ya ce ku fa gardama ku tafi ku. Yanzu wawa ya zo in ba shi abin suturar matarsa, ki kiriri ce tsakanin ƙarya da gaskiya, za ki min gardama. Sai uwar gida ta hasala ta ce muke da gardama fa koko, ga gaskiya ƙiri-ƙiri ku kita. Daga nan sarki ya sa sarkin gida ya tafi dubo wane ne da ya mutu. Sarkin gida ya ruga ya nufo gidan su Hassan. Da Hassan ya hange shi tafi sai ya ce a ransa lalle gardama ta murtuke ne tsakanin sarki da uwar gidansa. Shi yasa sarki ya aiko wure ya duba daga wanda ya mutu cikin mu. Saboda haka ya ce wa Rakiya ta kwanta kamar ta mutu. Da sarkin gida ya zo ya ga Hassan ya makure wuri ɗaya, sai ya ce ashe ba kai ka mutu ba. Da ana can gardama ta murtuke tsakanin sarki da uwar gida, ta ce kai ka mutu. Sarki ya ce a'a matarka ce, dan yanzu ka je ka karɓo abin sutura. Hassan ya ce eh, Rakiya ce ta riga mu gidan gaskiya. Haka na je na gaya sarki, ga ta nan ma ko kau da ita ba a yi ba tukun. Sarkin gida ya koma ya gaya sarki Rakiya ce ta rasu ba mijin ba. Sarki ya dubi uwar gida ya ce to ga ta nan, ba ku san abu ba ku tsaya da gardamar renin wayo. Uwar gida ta ce gardamar renin wayo ba ina, ƙarya sarkin gida ke yi dan yana tsoron ka ne. Saboda haka ta aiki jakadiya ta gano. Da Hassan ya hango ta tafe sai ce wa Rakiya lalle waccan uwar gida ce ta aiko ta, dan ba ta yadda da maganar sarkin gida ba. Saboda haka sai kwanta kamar ya mutu. Rakiya ta sa masa likkafani ta koma gefe guda ta yi tagumi tana kuka. Da jakadiya ta iso sai Rakiya ta ce mata kin ga mijina ya rasu, yanzu ni ko ya zan yi da raina, ga ni nan garin ba uwa ba uba sai fa uwar gida. Sai ta barke da kukan ƙarya. Jakadiya ta ce Allah sarki, ai sai haƙuri, mai rai duk mamaci ne, amma baki san maza ba akan munafunci. Yanzu sarkin gida ya je ya ce wai ke kika mutu ba mijinki ba. Gashi can ƙaryarsa ta sa ɓarna tsakanin sarki da uwar gida. Rakiya ta ce lalle ku yayi ƙarya, gashi nan ma kwance har yanzu ba a kawo da shi ba tukun. Buɗe shi ki gani, ciwon ciki ya turnike shi tun jiya da daddare. Da jakadiya ta buɗa ta duba sai ta yi salati ta sheƙa da gudu ta ga uwar gida. Duk kuma abin ya taru ya sake cakulewa tsakanin sarki da uwar gida har abin ya kai ga ɓacin rai. Sa'annan sarki ya ce to mu sa kuɗi mu ga wanda ya gaskiya. Uwar gida ta ce wasalam a sa mana. Suka sa jaka jaka, sa'annan suka tashi su huɗu suka nufi gidan su ga wanda ya mutu tsakanin Hassan da Rakiya. Sarki ya ce lalle in jakadiyan nan ƙarya ta yi ina yanka ta. Uwar gida kuma ta ce wura shi ma ƙarya yi lalle a yanka shi. Da Hassan ya hange su zuwa haka sai ya ce wa Rakiya su kwanta gaba ɗaya kamar su duka biyu suka mutu. Da sarki ya iso suka gansa haka sai suka salati suka ce ashe su duka biyu suka mutu. Haba shi yasa wannan muhawara. Uwar gida ta ce duk da haka wawa ya fara mutuwa. Sarki ya ce ƙarya ne, matarsa ta fara mutuwa. Gardama ta sake ruɗewa. Daga nan sarki ya ce kash, da zan samu wanda zai gaya min wanda ya fara mutuwa a cikin su, wallahi da na bashi rabin jaka. A dai raba gardaman nan kowa ya huta. Da Hassan ya ji haka sai wuf ya tashi ya ce wallahi ni na fara mutuwa. Ko da suka ga haka sai suka dubi juna suka bushe da dariya. Sarki ya ce wa Hassan, Hassan, inda mai ban dariya ya kai duk kawo nan. Sarki ya tafi gida ya ba Hassan fan 50 ɗin nan na fara faɗin wanda ya mutu. Rakiya kuma ta miƙe tsaye ta durƙusa ta gaida uwar gida. Uwar gida ta yi mata kyauta ta ƙara girmama ta.
Sarki kuma ya ƙara wa Hassan kyauta, ya ƙara sakan masa fada, suka yi zaman su nan, sai abin da suka ce ake aikatawa. Waziri ya ce, ka yi ƙoƙari da ka riƙe wannan labari mai tsawo haka, ko da yake ba yadda aka rubuta shi kenan ba cikin Alfa Laila. Ba laifi, wannan ma ya isa zaman maka misalin gargaɗi na shida da na baka. Tafi sai gobe. Fasi ya tashi ya tafi. Shegari da azahar sai ga Fasi ya zo, ya zauna a zaure yana jira waziri ya farka. Jim kaɗan aka ji ya motsa ƙararrawa, aka zo aka kai masa ruwa ya wanka. Sa'annan jakadiya ta shiga ta ce ga Fasi na a zaure ya shigo. Waziri ya ce dakata tukun, sai na gama wuridi. Can an jima da ya sake buga ƙararrawa, jakadiya ta zo, ya ce Fasi ya shigo. Da ya so waziri ya ce yau kan gargaɗi na nawa za mu tashi? Fasi ya ce na bakwai. Waziri ya ce to. Munafunci dodo yakan ci mai shi. A Maganda akwai wani babban sarki wanda ake kira Sabitu. Yana da 'ya'ya uku duk maza, babban ana ce masa Lawan, mai bi masa Sani, ɗan ƙaramin su kuwa Salisu. A girman haihuwa Salisu ne ƙaramin su, amma in za a tafi fagen fama ne duk shi za ka ji ana labari. Akwai wani abun mamaki da yi tun yana ɗan shekara 10 aka tafi da su yaƙi, ba don su ba, sai don a ajiye su gefe ɗaya su fara ganin yadda ake kashe mutane gabansu, don in sun girma kada su yi fargaba. Suna nan tsarauri ɗaya da yaƙi ya kaure, ba a san sa'ad da Salisu ya sulale ba, ya ɗauki takobinsa ya sa aka ɗora shi kan doki ya zabura ya faɗa cikin dakaru ya tasamma inda sarkin abokan gaban su yake. Ana tsammani wata magana ta kawo shi da aka gan shi ɗan yaro. Da isarsa bai wata wata ba sai kai wa sarkin sara kaf. Da sarkin ya waiwaya ya gan shi sai abin ya bashi dariya, ya ce dan Allah yaro, je ka samu wani wuri ka zauna, nan da iyayenka ake yi. Salisu ya dubi sarki yana wani zare idanu, ya ce wane ne yaron? Kai duba ni da kyau, yaro na bayan uwarsa. Sai sake kai masa sara. Sarki ya bushe da dariya ya sa aka kama Salisu aka mayar sansanin ubansa, ya ce a tsare shi kada a bari ya sake shigowa ya game da marasa tausayi. Ya ce in Allah ya wa yaron nan yawan rai sai an gabar dan da aka rabu da ganin irinsa. Wata rana da sarki da 'ya'yansa suka hau kilisa suka nufi wata gona ta sarki wadda ke da 'yar tazara da gari. Suna cikin tafiya sai suka gamu da wani mutum tsumma gaba tsumma baya kamar mahaukaci. Daga nesa sai Lawan ya yi tsammani ba shi da lafiya ne, saboda haka ya ja ya tsaya yana tambayarsa. Da sarki ya waiga ya ga Lawan tsaye tare da mutumin, shi kuma sai ya ja ya tsaya ya ce wa Lawan, me ya same shi? Lawan ya ce Allah ya baka nasara. Cewa ya shi bawan Fulani ne suka canfa shi suka gudu suka bar shi, yunwa za ta kashe shi. Na tambaye shi sunansa ya ce Mai Sango. Sarki ya ce to gaya masa in ya isa ƙofar gari ya tsaya kafin in dawo. Lawan ya gaya Mai Sango, ya faɗi ya godiya gun sarki, ko da yake bai sani ba ko sarki ne ko wani mai jinin sarauta ne kawai. Bayan ya isa gona ya kewaya ya ga masu aiki sai ya dawo. Da isowarsa ƙofar gari, hadda sarki ya wata magana Mai Sango zai shige, sai Lawan ya gan shi tsugune. Ya zabura ya tuna sarki da labarinsa. Sarki ya ce shige gaba su tafi. Da suka isa gida Lawan ya tuna sarki, aka yi Mai Sango sutura aka sa shi cikin bayi. Ana nan ko da ya kwana biyu ya murje, sai ya riƙa fidda kansa cikin bayi, ya kamun kafa ga Lawan ya sa shi cikin yan barga. Yana nan cikin yan barga ya ta munafuncinsu na bayan Fulani har ya samu sarki ya san da shi. Lawan kuma na ƙara taimakonsa har dai ya kai aka mai da shi cikin zagage, ko ina sarki za shi su ne gaba. To sarki ko dama baya ƙaunar Lawan ƙwarai, dalili kuwa dan shi ba shi da halin sarauta. Gashi sarauta ta haife shi gaba da baya, amma sai gudun ta yake. Shi ba abin da ke ransa illa ya karatu ya zama shehun malami. Saboda haka in sarki ya kwashi su sana a je a yi kilisa ko wani sha'ani na sarauta, shi sai ya tsaya gida ya ɗauki karatun da yayyo yana bita. In ana taɗi ko ta gardama, in sauran 'yan uwa suka ce ga abin da ya fi, shi ko in ya ga wannan ba kan hanya ba ne, sai ce shari'a ba ta ce haka ba, sai dai in an barta an bi hanyar mulki. Saboda haka duk suka janye masa, har uban ma dai bai koma ta kansa ba, sai dai waɗansu al'amura dole ya masa don shi ya haife shi. Sarki ba wanda yake so daga Sani sai Salisu. Sani yana son sa don son sarauta da ke gare shi, bari ta uban ma, Har sauran mutanen gari na son sa ba dan komai ba sai dan sakin hannu da sakin fuska. Salisu ko ana son sa dan yana ƙarami, gashi kuma da jaruntaka, sai ka ce Antar ya haife shi. Dan jaruntakarsa har mutane na kiransa Ɓauna mai duban reni na Malam Lawan. Da Mai Sango ba shi da ubangida sai Lawan, amma ko da ya gane ba shi da fada ƙwarai, sai ya riƙa janye jikinsa ya koma wajen Sani. Ya shiga munafunci, ya zo gidan Lawan ya hira, Lawan ba ya ce masa uffan, sai ya tafi ya kwashi magana da Lawan bai ji ba bai gani ba ya gaya wa Sani, ya ce Lawan ne ya faɗi. Ana nan ana nan, ran nan sai Mai Sango ya ga wani bakon boka, sai je wurin Sani ya ce ga wani boka, barin sa shi yau in kun taru fada ya tafi ya gaida sarki. In yi masa kwatanci da Lawan, in ce masa in sun gaisa da sarki ya dube shi, ya ce ba zai yi sarauta ba ko bayan sarki ya mutu. Kaga in an ji haka cikin taro da fada da sauran jama'a har da shi Lawan kansa za su fara sakan maka al'amura tun yanzu. Sani ya ce to kira shi, gaya masa ka ce zan ba shi sallama sa in ya faɗi. Mai Sango ya kira boka ya gaya masa, sai da bokan ya bari duk fada ta cika. Su Lawan duk sun taru sun je gaida ubansu. Sa'an ne ya tafi ya nemi iso, Mai Sango ya fito ya kai shi gaban sarki ya faɗi ya gaisuwa. Mai Sango ya ce an gaishe ka sarkin bokaye. Boka ya koma gefe guda ya makure. Can an yi shiru da taɗi, sai boka ya dubi 'ya'yan sarki ya ce Allah ya baka nasara. Ai ko waɗannan na wajenka ne ko? Mai Sango ya ce me ya sha maka kai da tambayar su? Na wajena ne mana. In ba rashin kunyar ku ta bokaye ba da ganin waɗannan sai an tambaya. In ma za ka tambaya ba ka tambaya mu sai ka tambayi sarki. Kaga ɗan neman boka mara kunya. Sarki ya dubi Mai Sango ya ce bari zaginsa, wataƙila yana da wani abin da zai ce ne. Kada ka katse masa hanzari. Ya dubi boka ya ce mai ka gani? Boka ya nuna Lawan ya ce Allah ya baka nasara, wannan ne na ga baya gadon ka. In ku ya sarauta ƙasar nan lalle za ta lalace. Amma kai min gafara, na gaya maka dama Lawan ba shi da fadagun sarki, saboda haka bai koma ta kan wannan ba. Mutane suka yi ta duban juna, da aka tashi Sani ya sallami boka. Lawan dama na gaya muku abin bai sha masa kai ba. Bayan Sani ya sallami boka, Mai Sango ya ce shi ma sai an san sa kai yadda za a yi masa, don shi ya ba da dabara. Sani ya tambaye shi abin da yake so, ya ce shi baya son komai sai a naɗa shi ma dawakin zagi. Ya siffanta wa Sani irin makircin da zai yi wannan abu ya arala. Suka kulla suka ture na da aka sami Sango. Mai Sango ba tun da ya ga ya samu fuskar Sani sai makale masa. Kullum can ne wajen hira, halinsa da na fara gaya muku na makirce makirce sai abin da ya gaba. Ranar yana kwance sai fara tuna da sarautar da zai zaɓa in yayi ƙoƙarin Sani ya hau gado. Yana kirfa abubuwan da zai duka, yana ganin a ransa kamar gobe ne wannan abu zai auku. Amma da ya tuna da tsohon sarkin nan, gashi nan garau kamar kowace rana ƙara masa ƙarfi ake yi. Sai ya tsaki dan ya ga abubuwan da ya tuna ba wanda ya san rana aukuwarsu. Yana nan yana bakin ciki da haka sai wata hila ta faɗo masa. Daga nan ne ya shiga lallaɓar wani saurayi wai shi Sule, wanda sarki ya amince da shi. Ko ina sarki ya sa kafa Sule na biye, abincin sarki ma shi ke kawo shi, ya ajiye ɗakin da sarki ke cin abinci. Baya tashi sai sarki ya gama ci. Har ta kai fagen banda Sule ba wanda zai ba sarki wani abinci ci don tsoron sammu. Da Mai Sango ya ga Sule ya saki jiki da shi, sai ya riƙa jansa zuwa gidan Sani hira. Ya raɗa Sani ya riƙa yau Sule ɗan hasafi ko yaushe ya zo. Sani ya bi zo. Sani ya bi shawarar Mai Sango. Da Mai Sango ya ga hankalin Sule ya kwanta da Sani a bisa ga alherin nan da yake masa kullum, sai ya riƙa jansa da taɗi in sun kaɗaice kafin Sani ya fito, yana ce masa, ka san Allah Sani fa san da yake maka ba shi da iyaka. Ka san ni ake kirari ina da fada gare shi, to na rantse har da rawanin sarki kafi ne. Sule ce ai ni ma na san haka nan. Yadda Sani ke so na, na tabbata sarki ma baya so na haka. Mai Sango ya ce ashe kana da lura. Da an gaya maka gaskiya, ka san da Sani zai sarauta ba a kwana 7 kai ma sai an kaɗa an busa maka. Yanda na san zan mutu haka nan na san ba zai ƙyale ka cikin barori ba yadda kake yanzu. Ka san komai daular da mutum ke ci in bai wuce a yi masa bara ba, ai daula ta zama tutu. Sule ce wallahi gaskiyarka, tunda mutum bai wuce mace ta kira shi ta aike shi ba, me zai ƙara na wajen daɗi? To yanzu ba a fi kwanan wata ba da Sule kangar wata budurwa ta tsaya ba ta son kowa sai shi.
Iyayenta suka ce ya biya ramo fan 20, ya gaya sarki, sarki ya ƙi yadda ya biya masa. Kullum sai budurwan nan ke masa habaici akan haka, ba shi da ta mayarwa. A bisa wannan baƙin ciki yake yanzu. Da yake Mai Sango ya san haka sai ce, ga ma wani ƙaramin misali. Ka ga da kana da abin hannunka, yarinyar nan da ta tsaya sai kai da yanzu komai ake yi an gama. Abin na bani mamaki yadda kuke da sarki haka, har ya zama fan 20 ya tsare maka gaba. Amma ba abin mamaki ba ne. Ya tsufa yanzu kamar yaro yake, baya kula da wani abin da ya kamata. Abin da na tabbata da wani yaron sarki ne ka samu shiga gunsa haka. Haba, fan 20 ɗin me? Sule ce kai dai kuma wani al'amari sai kada a tona. Ko habaicin da nake sha kullum ga yarinyar nan ai ya ishe ni. Mai Sango ya ta zuga shi da irin waɗannan 'yan taɗe-taɗe. Wata rana da zai zo gun Sani ya kira Sule, suka zo tare yadda suke kullum. Bayan sun gaisa da Sani sai takalo batun sarauta, ya ce yallaɓai, in ka ci sarauta mushin me za a yi mana domin mu fara sani tun da wuri. Sani ya dariya ya ce in gobe na ci sarauta ku ko kowa sai abin da ya zaɓa naɗa shi. Mai Sango ya kawa ya dubi Sule ya ce tsohon na ya ƙi mutuwa, ya ba mutane wuri kowa ya san abin da zai dafa. Ya ci rabansa har gashi ya shiga cikin na mutane. Suka yi murmushi. Mai Sango ya sake duban Sule ya ce baka sani ba, a ƙasar mu fa an yi wani al'amari kamar wannan da muke magana yanzu. Wani sarki yana da ɗansa guda, sarkin nan ya kamar shekara 40 yana sarauta, ko ciwon kai bai taɓa yi ba, balle a sa masa ranar mutuwa. Ya ci rabansa ya ta san mana ɗan, yaro na nan na jiran gadon mutuwa, daga har rabansa uban zai cinye a bar shi baya. Sai ya gama kai da wata makulliyar sarki wadda ya amince da ita. Ta samu guba ta zuba cikin abincin sarki. Ko da sarki ya ce yallaɓai bai kwana ba sai mace, kowa ya huta, ba wanda ya san dalili. Aka naɗa ɗan, aka sake sabuwar duniya. Sani ya ce kash, ai kwaɗan nan bai kyauta ba. Sule ce Mai Sango, to me yawan makulliyan nan sakayya da shi akan ƙoƙarin nan da ta masa? Mai Sango ya ce sai mai da ita jakadiyarsa, ya kawo fan 50 ya bata, ya kuma saka mata al'amarin gidansa duka. Sani ya ce ai ya cika alƙawari, amma ma ai ba abin a yaba shi ba ne wannan. Kowa ya ci ladan kuturu dole ne masa aski. Mai Sango ya ce lalle haka nan ne, amma kaga duk da haka duk ƙasar nan ba wani mai ƙarfin halin da zai iya yin wannan. Banda san a basu ba su tsare komai ba. Sule da ya kurum yana jin su. Daga nan Sani ya ce ni dai na yi alƙawari duk wanda ya taimake ni ne sarki, sai sarautar da ya zaɓa zan naɗa shi, in yana da wata buƙata in biya masa. Mai Sango da saurayin nan suka ce to Allah da ya taimake ka. Suka yi ban kwana suka watse. Ba a daɗe ba da yin wannan taɗi sai aka ga kawai ran nan daga sarki ya gama cin abinci sai ta murɗe-murɗe cikinsa na ciwo. Kasuwa ta buɗe ga 'yan tsibbu da bokaye da 'yan bori, amma duk a banza ciwon sai gaba-gaba yake yi. To Mai Sango da ya ga haka nan sai tafi wajen Sani ya ce in na taimake ka kai sarauta to ni me za ka yi min? Domin sani tun da wuri in ji ƙarfin sai da raina. Sani ya ce ana gaya maka kowace sarauta da kake so na yi maka, ko da sarkin zagi ne. Mai Sango ya ce habaran kai da ne, me aka yi sarkin zagi? Hakinci za ka yi min in ka yadda. Ni kuwa sai da raina in san yadda zan riya dabarun da za su sa a baka sarauta. Sani ya ce na yadda, duk hakincin da kake so shi zan naɗa ka, kai dai in yi sarkin ka gani. Ana na ana jiya sarki Mai Sango ko sai ya shiga ta sama makirce makircen gyara sa na hanya a zaɓe shi ga sarautar. Wannan tsohon ya iyar. Sannu sannu har hilolin nasa suka kama manyan gari. Aka riƙa tsaye gunguman in sarki ya mutu dai ba wanda sarautar nan ta dace da shi sai Sani. Bayan 'yan kwanaki sarki ya ce gagarinku. Ana kukan mutuwa, Mai Sango ko sai murna yake a ɓoye, buƙata ta biya. Sa'an nan fa ya shiga ƙulla sabbin makirce makirce, yana karɓar kuɗi daga wajen Sani, yana kai manyan gari da daddare gaisuwa. Ya dai ta kai goro ya kai mari har ya samu ya ci kansu. Da aka tashi naɗa sarki suka zaɓi Sani suka naɗa shi. Suka ce an ce in an naɗa Lawan ƙasa za ta lalace, to ina amfani a naɗa shi, mu ji a kanmu ka muka yi. Da Lawan ya ji haka sai ya ce ku ke ta kiɗan girbin ku, ni ban ce muku ina son sarauta ba, muddin na samu 60 a kaina ai ni ran nan buƙata ta ta biya. Mutane suka yi ta zinɗan Lawan suna cewa ku ji shi wai ba son sarauta. Abu ya haifi mutum ya ce baya son sa in ba ƙarya ba. Kai dai yana na makaho ne da aka ce masa ga ido ya ce suna wari, sai su tai masa dariya. Bayan an ƙare rigimar sarauta, Mai Sango ya buɗe ido, ai masa hakkinci yau, ai masa gobe, shiru. Ko sarkin zagin ma Ba a kai ga yi masa ba. Ran ya gajan haƙuri ya iske Sarki Sani shi kaɗai durƙusa ya masa tuni. Sani ya harare shi ce, kai dai wawa ne. Ya za a ɗauke ka baka gaji abu ba a ce za a yi maka har hakinci? Ka dangana dai da yadda Allah ya ajiye ka, muddin ko ina da rai, da kai da iyalinka duk in Allah ya so ba abin da za ku yi kukan rashin sa. Mai Sango ya tashi yana fushi ya ce a ransa, ba dai ni na naɗa shi ba, tunda yake cika min alƙawarin da ya yi, lalle ku ƙaryarsa ta ƙare. Sai ya ɗauki al'amuransa duk ya mayar wajen Salisu don ya san hanyar Lawan duk ya bi wannan ya ɓata. An ƙwace kowa ya kashi a inuwa ya batta. In ka tarar da shi gaban Sarki Sani, ka je yana ta melmel da baka, yana faɗuwa yana tashi a cikin al'amuran sarautar, sai ka rantse ba wani amintaccen fadan nan kamar sa. Amma duk sarki bai sani ba, shi ne babban munafikinsa. Bayan sarki ya kama shekara 2 yana sarauta, sai sarkin Zagin da ubansa ya bari ya rasu. Sarki Sani yau Mai Sango sarautar Zagi bai san abin da yake kullawa ba da Salisu. Da aka yi Mai Sango sarautar Zagi, sai tafi wajen Salisu ya ce, don Allah ji inda na buge da yin zagi, ni da aka ce za a yi min hakinci. In dai dan in gode aka yi min, to ban dai gode ba. Wahalar da na sha duka ta tsaya kan zagi. Sai suka bushe da dariya da Salisu. Mai Sango bai tashi tsaye da neman magani, faɗa wajen wannan boka, gangara wajen wannan malami, har da ya samu layar yin kurciya ya kawo Salisu ya ce, an ce wannan daga mu da kasawa ce. Da an kama kurciya aka ɗaura mata layar aka kai ta gidansa aka saki, da ta tashi duk jihar da ta nufa, sai shi kuma ya tashi ya bi jihar nan. Ko hanya baya bi sosai sai ke ta daji, baya sake ko marmari ya ji sunan garinsu, balle ya dawo har ya ƙare ya mace. Wannan shine ake kira kurciya. Salisu ya ce, to madalla, amma fa ba ka da giwa ke da wuya ba kafin a burkice ta a feɗe. Ya za mu yi har mu kama kurciya mu ɗaura mata har mu kai ta ƙofar fada mu saki ba gani ba? Mai Sango ya ce, haba yallaɓai, ai ko da kake jin ana cewa haka ƙarya ake yi. Ya ka da giwa bai yi wuya ba a burkice ta a feɗe zai wuya. Kai dai sa ido, ai ni na ce na ɗauka sarautar garin nan kuwa ko ana tsafi da hanjin mutum sai ka yi. Salisu ya murmushi ya ce, to madalla, Allah ya ba mu sa'a, amin. Duk wannan al'amari dama na gaya muku Sarki Sani bai koyi tsammanin a yi haka ba. Saboda wannan ran nan sai Mai Sango ya sa iyalinsa suka yi masa tarkon masaki, suka samu sa'a suka kama kurciya. Sai ya ɗauki layar na ya ɗaura mata, can zuwa kusan magariba ya ɗauke ta ya sulle ya tafi gidan Salisu ya nuna masa. Ba ƙara kiran sallar magariba ba sai ya tafi gidan sarki yana sulle da kucciyar nan. Da ya shiga gidan sai ya sake ta, ta tashi fir ta nufi kudu. Ya zo ya gaya Salisu komai ya yi kyau. Ko da ta tashi sai sarki ya ji kamar ana sukarsa a garin, baya ƙaunar ko ya shiga gidansa balle ya ga iyalinsa. Dare na yi sai kwashe irin abin da yake so ya bi uwa duniya, kaji aikin kurciya. Da aka jima lokacin shiga gida yayi, mata da bayi suka yi ta zuba ido su ga inda sarki zai bullo musu, ba su gani ba. Can zuwa tsakar dare jakadiya ta zo ta gaya bayi su bazu cikin gari su duba inda sarki ya tafi da magariba, bai da ba har yanzu. Aka neme shi ƙasa da bisa ba a gan shi ba. Cikin daren nan masu dawaki suka hau suka bi hanyoyi, ko motsinsu ba wanda ya ji har gari ya waye. Da gari ya waye ba a gan shi ba sai aka baza mutane cikin ƙasa, amma ba a ji ko labarin inda ya nufa ba. Da aka kare ɗaya ƙasa kwana kamar 7 ana nema ba ko labari, sai aka gaji aka dangana. Mai Sango ya ce, tun ran da muka dawo gona sarki ban baya ya sauko takama ya zo gindin tsamiyan nan mai kwankwamai ya sauka ya sallah. Da na zo na gan shi nan dare na ɓaci. Na so masa magana na ji tsoron tumbin sarki, kuma ko ne masa magana ai ta zama kuwa bayan hari. To na rantsa da kushewar sarki tun hawan nan da ya daga tsamiyar na ga hankalinsa ba ɗaya ba. Mutane suka ce lalle aljanu suka taɓa shi. Aka shiga shawara wanda za a ba dukiyar Sarki Sani kuwa aka sa a baitul mali, ana sauraron aji ɗuresa a wani wuri a aika a zo da shi a ɗebi kuɗinsa a neman masa magani da su. Da aka ƙare batun dukiyar Sani aka koma kan zancen sarauta. Waɗansu suka ce sun fi son Lawan da Salisu. Mai Sango ya shiga munafunce munafunce, yana sukan Lawan yana cewa ba zai yiwu a ba wanda aka yi faɗi da in yayi ƙasa za ta watse ba. To mutane na jin kunyar su ƙyale Lawan su ba Salisu, suna kuma jin tsoron su ba Lawan dan sun san Salisu gogaggen barde ne. Yanzu ku a cikin wannan halin da suke ciki, Salisu kaɗai yana mai da linzami ɗari. Da Lawan ya saurare ya ji an naɗa Salisu sarki ya ji shiru, sai taso ya tarar da manyan gari ya ce, Ya har yanzu ba ku naɗa mana sarki ba? Zamanin nan na tashin hankali, ya yi mu zauna haka ba uwa? Jama'a suka dube shi suka yi murmushi suka ce, to wannan magana ai taku ce, sai abin da kuka ce. Lawan ya ce in dai dan sarauta ce wallahi domin na kai kasuwa. Ni duk wanda kuka ba ma bi shi, muddin dai zai iya ɗaukar larurar 'yan iyalin nan namu. Kunya ta kama mutane suka yi murmushi. Da jama'a suka sake taruwa sai suka ce tun da Lawan ya yarda wa Salisu sarauta, ai sai a naɗa. Aka naɗa shi, aka yi ta shagali aka ƙare. Mai Sango ya buɗe ido a naɗa shi hakimi shiru har Salisu ya cika shekaru 3 a bisa gado. Amma ko da yake Salisu bai naɗa shi hakimi ba, duk da haka abin da Mai Sango ya ce a fadan nan baya tashi. Ranar dai Mai Sango don takamar rashin godiya sai iske Sarki Salisu ya masa tuni. Dama na gaya muku Salisu jarumi ne, saboda haka duk wanda ya taka shi kaɗan shi ko sai ya tunzura shi. Ko da Mai Sango ya takale shi da wannan magana, da ya fara ƙuzarsa sai da ya tuba. Da yana da 'yar fada, amma daga ran nan da abin nasa ya fara lalacewa. Ana nan da Mai Sango da ya ga Sarki Salisu na neman tozarta shi, sai ce a ransa, ya za a naɗa mutum a riƙa neman cin zarafinsa haka? Yayi alƙawarin zai mun hakinci bai cika ba. To menene kuma na tsana? In amarya bata hau doki ba, ai bata ɗau kaya ba. Ƙarya ne, sai dai ga iyakarsa, ba shi ga iyakata ba. Sai tashi ya nufi gidan Lawan ya durƙusa gabansa ya ce, Allah ya baka nasara. Lawan ya ce in ma ka ce yallaɓai ɗin ni ta ishe ni. Allah ya baka nasara wannan ya taku ce, in dai ba shakkenci ka zo ka ƙulla min ba. Mai Sango ya ce dan me ka ce haka? Allah ya baka nasara. Lawan ya ce in kana son mu yi magana kada ka ƙara ce min Allah ya baka nasara. Ni ba sarki ba, ni ba waziri ba. Ba zan yi sarki ba, ba zan yi waziri ba. To me gama nan da Allah ya baka nasara? In dai ba son jin bakin ku na mutanen zamani ba. Mai Sango wai shi buɗe ya nuna Lawan yana da iko sai ce in Allah ya so, gobawar haka sai an ce maka Allah ya baka nasara. Yadda kowa ya hau gado kai ma sai ka hau. Lawan ya ce kai don Allah tafi can ka ba mutane wuri. Ka naɗa ni sarauta gobe, kai wane ne? Na gaya maka na ƙawata, balle ka ce za ka yi min roman baka. Mai Sango ya ce wallahi ai tun da na ce ko ana ha maza ha mata sai ka yi. Lawan ya ce ka san Allah? To don Allah ka tafi ka ba mu wuri. Mai Sango ya tafi yana cewa a ransa, lalle in na yi ƙoƙari da wannan sakaran ya sarauta na warke, don na san duk al'amarin hannuna zai komo. Shi dai ba abin da ya tsare sai ya cika cikin sai kama karatu, sai ka ce alhuda-huda. Ni kuwa in shiga cikin mulki in yi ruwa in yi tsaki. Saboda haka dare na yin tsaka sai Mai Sango ya tafi ya samu toka da ƙasa ya kwaɓa ya bi jikinsa kaf ya shafe furtutu. Ya ɗauki masassabi ya aza kafaɗa ya tafi gidan Galadiman gari ya sallama. Jakadiya ta ce wane ne? Ya ce ni ne Mai Sango, je kike min iso gun Galadima. Jakadiya ta ce lafiya kake tafi yanzu da daddare? Mai Sango ya ce lafiya lau, ke dai je ki. Jakadiya ta tafi ta faɗo Galadima. Galadima ya ce kare ya cije ni ne da za a ce bawan sarki na sallama da talatinin dare hakan fito? Na sani ko sarki ya aiko a kashe ni? Je kiki tambaye shi da wace ya zo. Da jakadiya ta zo ta gaya wa Mai Sango haka, sai ya aika ya ce fito, in ya so ko ta ramin ƙyaure su yi magana ya koma. Galadima ya fito ya leƙa ta ramin ƙyaure ya hangi Mai Sango furtutu ya ce kai Mai Sango, me zan gani haka, lafiya? Mai Sango ya ce na fa lafiya. Sarki Salisu ya sa mu haƙa rijiyoyi a gidansa, wai gobe ciki zai jefa ku, ku duk manyan garin nan. Ya ce wai ku kuke hana shi sakewa ya mulki yadda ya ga dama. Wannan asiri ne dan yadda da ne da kai, ita ta sa na taso da kaina cikin wannan dare na zo. In kuwa ka tona wannan al'amari har sarki ya ji, ka san ku halaka ni zai. Abin da ya fi sai dai ka zaɓi wadda ke fushe ka. Galadima ya ce to sai ka tafi ka gaya ƙaura domin ka san yadda muke da shi. Fara ɗaya muke rabawa, ka bayyana masa duk zancen nan sosai. Mai Sango ya tafi gidan ƙaura ya sallama, aka gaya masa ya fito ya kwashe abin nan da ya gaya Galadima da ya faɗa masa. Ƙaura ya tambaye shi ko su nawa ake so a kashe. Mai Sango ya zana masa mutum shida manyan gari.